Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Idon Mikiya, wanda ke zo muku a tsare-tsaren rukunin karin kumallo na nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Suna na Umar Faruk Musa. Tare da ni a wurin gabatar da wannan shirin Ibrahim Modibo ne, edita a mujallar Babatik da ake wallafa a Abuja. Sai kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Mission FM da Aminu Ɗahiru na nan gidan talabijin na Farin Wata. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shirin ne da kan yi fashin baƙi ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Ga masu bibiyar mu a shirin Idon Mikiya da muka gabatar a jiya, mun yi alkawarin cewa a yau za mu dire waɗansu muhimman maganganu guda biyu da muka so mu yi, amma lokaci ya halinsa. Da farko dai, gwamnatin Najeriya ta yi nasara na sake karɓo fan na Ingila miliyan 4.2 daga tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori, kamar dai da gwamnati ta yi alkawari cewa za a sanya kuɗaɗen nan a wurin muhimman ayyukan ƙasa. Shugaba Muhammadu Buhari kuma shina ƙasar Faransa, inda yake halartar taron ƙasa da ƙasa na 'yan ƙasashen Afirka, inda shugabannin suke duba hanyoyin da za a bi domin tallafa ƙasashen Afirka su samu rangwame daga lalurorin da cutar coronavirus ta haddasa musu a wurin zamantakewa, tattalin arziki, ci gaban ƙasa da kuma bunƙasa rayuwar al'ummarsu. Wannan su ne abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya, kuma inda hali za mu leƙa mu hango irin matsalolin tsaro da ke ci gaba da addabar yankin jihar Neja, inda aka ce an maye ba ta kashi tsakanin 'yan ta'adda, wato dara ta ci gida, suka yi harbe-harben juna tsakaninsu. Aminu, kana bibiyar wannan nasara da gwamnatin tarayya ta yi na samo fan miliyan 4.2 daga hannun wato ƙasar Ingila, wadda ta kwato kuɗaɗen satar da James Ibori ya yi wa al'ummar jihar Delta wanda ya shugabanta. An daɗe ana ta ƙoƙarin bin kari a ga waɗannan kuɗaɗe sun dawo, da wasu ire-iren su ma suna da yawa. Idan ka auna wannan kuɗi da yawan shi da kuma yawan ciwo bashin da Najeriya da take yi a ƙasashen waje, shin ba kamata ya ta himmatu wurin nemo irin waɗannan kuɗaɗen satar da aka fitar da su ba, maimakon a yi ta ciwo bashi ana lodawa jikoki da 'ya'ya irin wannan ba su?
Eh to, kamar yadda ka faɗa ɗin, abin da ya kamata kenan. To amma na farko abin da ya kamata mu fara sani a nan shine karɓo irin wannan kuɗaɗe ba abu ne mai sauƙi ba. Wani abu ne wanda ke dan gwamnati ta riga ta fara, za ga yakan ɗauki lokaci. Idan gwamnati cewa za ta dogara da wannan kuɗin ne, wato kila har ma abin take so ta yi zai wuce ba samu an yi ba. Domin wannan kuɗin da ake magana na James Ibori da karɓo daga ƙasar Ingila, kuɗi ne wanda yake an kusan tun kusan wancan wa'adin na wannan gwamnatin ake ta faman bibiyar su, ba a samu nasarar su ba sai a wannan lokacin. Sakamakon kuma yanayin yadda ita kanta gwamnati ta jajirce, aka samu kuma wasu jajirtattun mutane, misali kamar kan ministan shari'a din, ya tsaya tsayin daka har sai ya ga cewa wayannan kuɗaɗen an kai galaba, an samu nasarar wannan. To an samu nasara, yanzu kuɗin sun riga sun so. Kusan ina ganin abin da ya kamata yanzu a ce da gwamnati da kuma al'ummar ƙasa da sauran ƙungiyoyi su sa ido a ga cewa su wayannan kuɗaɗen yaya za a yi tafiyar ma da su, sannan wanne ta yaya za su amfani ma al'ummar Najeriya. Sakamakon yadda ake ta faman ciwo bashi, ana zuwa ana ta faman kashe kuɗaɗe, ba a ganin abubuwan a ƙasa. Duk da cewa mun san dama ba su suka irin wannan, su ƙasashen da ake wawura wannan kuɗin ake kaiwa ba sa bayar da kuɗin kawai kai tsaye ba tare da sun gindaya wasu sharuɗa akan kuma an ba su. Wato ita wannan misali idan Najeriya ce, ta gaya musu cewa wayannan kuɗaɗen idan an ba su ga tsare-tsaren da suke da shi a ƙasa, da su za a yi amfani da su. Mun ga cewa shi kan ministan shari'a ya bayyana cewa wayannan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne wajen kammala aikin wato titi na Ibadan zuwa jihar Lagos, sannan kuma da batun wato da Delta, wannan gadan ta Delta fuska ta biyu, ita ma ana son za a karasa da wannan kuɗaɗen, da kuma aikin titi da za a fara daga Abuja, Kano, a Kaduna har zuwa jihar Kano, wanda ke kuma zai zama kamar ɗori ne akan kuɗaɗen da aka karɓo a baya na tsohon marigayi tsohon shugaban ƙasa, tsohon shugaban mulkin soja wasu Sani Abacha, kimanin dala miliyan 311 waɗanda da su aka fara wannan aiki. Ya ce kuma za a sa wannan kuɗi domin a ga cewa an ci gaba da wannan aiki.
To ina ganin gwamnati ya kamata a ce, kamar yadda ka faɗa ɗin, duk wani tsari kada a gajiya, duk da cewa an san abin ba mai sauƙi ba ne. Duk kuɗaɗen da ke da su a waje, duk wahalar su, a rinka dagewa ana jajircewa a ga cewa an karɓo su, sannan kuma an karɓo da su a zo a yi aikin da al'ummar ƙasa zai amfane su, ba wai a je wani aiki wanda yake ƙila ba zai amfani al'ummar ƙasan baki ɗaya ba.
El Faruk, wato maganar dawa da irin waɗannan kuɗaɗe ana ci gaba da yin kuma ana samun nasara, kuma kamar yadda Aminu yake cewa akwai wahaloli da na dokoki da sharuɗa, domin su ma ƙasashen wajen ba sa so su riƙa sako waɗannan kuɗaɗe a lokaci ɗaya, domin yana shafar nasu tattalin arziki wanda ya ginu akan irin waɗannan kuɗaɗen da ake samu. Shin ko da yake ƙasashen suna sa ƙa'idodi da sharuɗa na sa ido a tabbatar cewa kuɗaɗen nan an ɗora su a ayyukan da talakawan ƙasa za su ci moriya, wannan ayyuka na gina hanyoyi da gina gadoji da sauransu an daɗe ana yi, amma ko a nan ana kuka cewa kuɗaɗen da ake sawa ana arin gizo na kwangilolin nan. Kamata a ce bayan dai ƙungiyoyi na sa kai da ke cikin Najeriya wanda suke bin kadin ire-iren waɗannan irin ayyuka, a kuma tabbatar ƙasashen wajen ma, tun da su aka fi shakka, tun da ta nan ne kuɗin nan ke zuwa, sun riƙa zama sun sa hannu da ido akan yadda ake ba da kwangiloli gurin yin wannan ayyuka, domin inda ake yin arin gizo, idan ƙasashen wajen nan da kuɗin nan suke fitowa daga gare su suna sa ido, wataƙila ba za a yi irin wannan rashin gaskiyar da ake zargin ana tafkawa wurin yin arin gizon kwangiloli a cikin Najeriya ba ko?
To, maganganu ne da dama, ko in ce biyu a cikin ɗaya. Shi dai magana na sace kuɗi a kai ƙasashen waje, kusan su ƙasashen da farko su suka ba bori kai ya hau. Tunda kusan duk wanda zai je ya kai kuɗi ƙasashen waje ko bankunan ƙasashen waje a yayin da yake gudanar da mulki a matsayinsa na gwamna ko shugaban ƙasa, ya kamata a matsayinsu na ƙasashe da ake koyan alƙiblantar da sauran ƙasashe waɗanda ba su taso ba ko ba su ci gaba ba, ya zamana sun haramta ko sun ƙwace wannan kuɗi, amma dai da wannan lokaci sun dawo wa Najeriya ko sauran ƙasashen Afirka da suke irin wannan ɗabi'a. To ban jin kamar ƙasar da ta hatte da ta ɓoye irin waɗannan kuɗaɗe da aka ɗauke shi tsawon shekaru ana bibiyan su, za ta yi bibiyan ganin cewa an aiwatar da aiki 100% da kuɗaɗen ba tare da an sake sulalantar da su ba. Sai dai da yake kamar yadda ka faɗa a matashiya, ya ƙara nuna cewa su ma suna amfana da irin waɗannan kuɗaɗe game da yadda ake zargi, tunda kusan kuɗaɗe ne wanda idan aka kai musu an ƙara haɓaka bankunan su, an ƙara haɓaka tattalin arzikin su. Shi yasa kuma ake ganin ƙasashen Afirka da ma musamman ita kanta uwar Afirka Najeriya ci gaban su ya karanta sosai. A baya an zargi gwamnatocin da suka gabata da sace kuɗaɗe maƙudai da kadarori suna kaiwa ƙasashen waje, tare da siyan muhimman kayan alatu suna jibgewa a waɗannan ƙasashe, musamman irin su jirgin ruwa da jiragen sama, waɗanda kusan idan aka bar su, su kansu kuɗaɗen tafiyar da su ko ajiye su a bakin gaba ko filayen jirage suna zama wato alaƙaƙai wajen biyan kuɗaɗen wato haraji da sauransu. To amma Najeriya ita ce take da damar da za ta ja layi wajen fitar da kuɗin da kuma ma shigar da su. Mun ga ƙoƙarin da shi Abubakar Malami ya yi wajen jajircewa a dawo wa Najeriya da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, kuma an samu nasara. Wa gwamnati da sauran gwamnatoci ba za ta manta da wannan ba. Idan muka ɗauki kamar matsalolin da suka haifar da su kansu jihar Delta sun so a ce kuɗin nan nasu ne, to amma an san kuɗi nasu ne tunda Najeriya ce jihar ne Delta. Don haka duk kuɗin da jihar Delta ta ci gaba da gudanar da mulki da shi, ai kusan daga gwamnatin tarayya yake fita. Don haka ban ga laifi ba kamar yadda ya faɗi cewa kuɗin jihar Delta kuɗin Najeriya ne. Don haka kuma su suka yi hidima wajen dawo da kuɗaɗen, wadda inda gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Muhammadu Buhari ba a yi hoɓɓasa ba, ba za a dawo da kuɗin ba. To abu na gaba da ya kamata gwamnatoci su yi bayan sa ido da ƙungiyoyin tabbatar da adalci da daidaito da yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnati ta kafa hukuma ta musamman na ganin cewa an yi amfani da kadara da kuɗaɗen da aka maido na sata daga ƙasashen waje, domin ya zamana an yi aiki da shi kamar yadda yarjejeniya da aka kulla da wancan ƙasashe. Shi ne zai ba da dama a riƙa ci gaba da dawo Najeriya irin ɗimbin kuɗaɗe da aka jibge a ƙasashen ƙetaren.
Wato akwai kuɗaɗe da ake zargin suna hannun Diezani Alison Madueke, tsohon ministan mai ta Najeriya. Wanda mun ga kwanan nan sabon shugaban hukumar EFCC, Abdulrashid Maina yana Abdulrashid Bawa, suna ƙoƙarin tabbatarwa al'umma cewa za su jajirce su bi kari su tabbatar da kuɗin da yawa sun dawo, kuma amma dawo da ita domin ta fuskanci shari'a. In ka haɗa da irin wannan kuɗaɗen na Ibori da waɗansu wasu tsofaffin gwamnoni ko tsofaffin ministoci na gwamnatocin baya, shin ba Ƙarin ƙarfi ne za a samu daga wannan kuɗaɗen da suke wandaƙa da su ba, in ba don cin hanci da rashawa da har yanzu ana fama da shi a cikin ƙasar Najeriya ba.
Hakika, hakika, Haji Umar. Kuma ana son dan wani gyara kaɗan. A lokacin da shi Ibori, ka tuna lokacin da shi yana a matsayin gwamna, gangan mai tana nan ta fi dala 100. Saboda haka kuɗaɗen da Delta suka samu, don suna da gangunan mai sosai, su ne ma suka fi samun abin nan a ƙasar Najeriya. Lokacin an yi ta ba su kuɗaɗe masu yawa, suka yi ta wawura, suka yi ta sata, suka yi tsagwara sata, har aka je su malamai suka je wajen kotu suka nemi a kawo dawo musu da wannan kuɗi. Amma Delta, don ganin cewa Ibori ɗansu ne, ɗan uwansu ne, gwamnati ta Delta ta tashi ta ce ai ita ba ta sata ba, kuɗin ɗan uwansu ne, saboda haka su ba ruwansu, ba ruwansu shari'a. Shi yasa yanzu da aka samu wannan kuɗin aka ce sisi ba za a ba su ba, za a yi aiki ne na gwamnati, kuɗin nan ya halalta a ba gwamnatin ƙasa Najeriya. To ganin irin su Diezani Alison Madueke, idan ka duba, in ka ga wawurar dukiya da ta yi, ni ban taɓa ga matan da ta yi take da hikimar sata irin wannan ba. Don ka duba kuɗaɗen take da shi, wayannan ma fa wanda shi Abdulrashid da Bawa yake bagara, kuɗi ne kuɗi ɗan kaɗan fa a cikin kuɗaɗen da kayanta. Akwai kaya har yanzu da aka kakkama, ka san tun da su gwalagwalai da su bene wanda aka ce har ya kai wajen biliyan nawa ne da sauransu. Matan ta wawuri dukiyar jama'a. Abin da muke so, ya kamata gwamnati ta ƙoƙari ta jawo ta ta dawo a mata shari'a. In aka bi da wayannan mutane da ministoci da me waɗanda suke zuwa daga a wancan gwamnati, wallahi na yi imani akan cewa idan har gwamnati za ta bibiya, da bai kamata ma yau muna zuwa muna neman ba su suka ƙasashen duniya ba, ko kuma wajen lamunin IMF ɗin nan ba. Ya kamata idan aka bibiyo wayannan, yadda shi President Muhammadu Buhari ya dukufa kan cewa gwamnatin nan ta tsaya ne a kafafuwa wanda ake tripodal structure, kamar kafafuwa guda uku. Za a yi batun yaƙi da cin hanci da rashawa, za a yi batun tsaro, kuma za a yi yaƙi da batun mene guda ɗaya? Yawa, cin hanci da rashawa, batun tsaro, tattalin bunƙasa tattalin arziki.
Da aiki,
To a yanzu an kasa. In ka duba fi sabila batun yaƙi da cin hanci da rashawa, yanzu kamar mutane ma da yawa suna ce kamar yanzu ma aka fara. Don kaga cewa yanzu mutane suna free falo, suna kawar da ciki daga lahanga da dukiyar jama'a, ba abin da ke kowa, because ana gani yadda ake gani shine kowa kawai yawa wura yawa wura, don ba abin da ke samu kowa, ba wanda aka duk da shi. In ka su Babachir, a'a, su waye waye, duk mutane, duk wanda aka kama yanzu batun cin hanci da Rasha, za a ga haka za a yi tafiya tafiyan hawainiya, har ma batun kes din kamar mutuwa ma yake. Saboda haka wannan ya ba mutane ƙarfin jiki, wanda kowa abin ka sai mu raba ne, duk wanda ya samu ya wura ya rubuta ciki akai kawai, ba wani abin.
Aminu, idan ba a hukunta masu laifi kuma hukunci mai tsanani, ana barin wasu su yi abu su sha, kamar ana cewar ana zaɓe wanda za a yi hukunci, ba shi ke sanya irin wannan yana faruwa ba, cewa wasu da ke cikin gwamnatin nan wanda aka zarga da wata ɓarna amma aka ƙyale ba ɗauki mataki a kansu ba, shi ya sanya ɓarnar za ta ci gaba da bunƙasa kuma ba a komai tun da ba a yi komai.
Kusan ina ganin shine babban matsalar da ya sa cin hanci a Najeriya ma har yanzu aka kasa gano bakin zaren ko kuma aka kasa wato kawar da shi, sakamakon irin abubuwa da yawa sun riga sun faru a baya. Misali mai da muka fara da shi kan James Ibori din, mun san a lokacin a za ka fara shari'ansa tun ma kamun zuwan wannan gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari aka fara, amma shari'a ba ta tasiri a Najeriya ba har sai da ya fita je ƙasar Ingila sannan suka kama shi. A can ma kuma har suka ɗaure shi na tsawon wasu shekaru, wanda ke kuma a can ne a gano wannan makudan kuɗaɗe. Amma lokacin da ake shari'a nan a Najeriya, shari'an ba ta yi tasiri ba. An fara ta a High Court da ke Kaduna, daga nan aka wuce a daga nan yayi ƙoƙarin cewa amma canza ta daga nan High Court na Kaduna, ya nemi a maida ta High Court da ke Enugu ko kuma Abuja. Duk da cewa a lokacin alƙalin da yake wannan shari'a, Justice Lawal Shaibu, alƙali ne wanda yake ɗaya daga cikin alƙalan da ake shaida su a Najeriya wanda yake baya ansar rashawa. Ba yadda ba ya yake yadda da wannan. Amma da haka, saboda sassauci na shari'ar Najeriya, sai ya tafi wato kotun ɗaukar ƙara, wato kotu ta gaba kenan. A can ne kuma aka ba ita wannan kotun oda cewa lalle lalle a maida wannan shari'ar da ake yi zuwa can kamar inda ya nema ɓangaren Enugu ko kuma a zuwa cigaba da ita Abuja. Kamun ka ce wani abu ma shari'a ya kace an ɗauke ta daga nan guna aka ci gaba da ita. Ana tafi da shari'a nan babu wani ɓata lokaci da ya nema a tafi da fitar ƙasar waje aka ki bashi dama, amma da ya samu sauyin kotu dandanan sai aka bashi dama ya fita waje, can ne aka je aka kama shi. To idan muka dawo kuma sauran abubuwa da suka faru, mun ga irin cin hanci da yawa waɗanda aka samu a ita kanta wannan gwamnatin da ke kirarin yaƙi da cin hanci.
Mun ga abin da ya faru da tsohon sakataren gwamnatin tarayya, wato Babachir Lawal, wanda yake an ta kai ruwa rana tsakanin ɓangaren majalisa tun a zamanin wato wancan majalisar wacce aka yi ta takwas kamun wannan din ta zo, wadda ake wata ga sun cewa wannan tafi jituwa da ta kanta ɓangaren wato ɓangaren zartarwa. A wancan karan da aka fara samun wannan matsalar, sai da aka kai ruwa rana kamun ma a ba da dama ta za a binciki Babachir akan zargin da ake masa. Wani da kuma bayan da aka ma sauke daga bayan din, babu wani abu da aka zo aka yi. Ya kamata a ce a lokacin nan Babachir an gama tuhumarsa, idan an gano an tura shi kotu, amma tuntuni a ce an san wani irin hukunci kotu ta yi a kansa. Sannan bayan shi akwai abubuwa da yawa, mun ga abin da ya faru a wato hukumar leƙen asiri wanda yake na ambasada Dauda da sauransu, abubuwa da dama sun faffaru, amma har yanzu wannan gwamnatin babu wanda aka yanke hukunci a kai gidan maza ko kuma aka tatso shi aka yi tsatsauran wani hukunci mai wanda yake al'ummar ƙasa za su gani, waɗanda suke da sha'awar yin haka ko kuma waɗanda suka aikata hakan su ga irin abubuwan da ake yi. To muddin aka ci gaba da irin wannan tafiya a haka, to maganar yaƙi da cin hanci da rashawa babu maganar wato gyara a kanta.
A Faruk, na ga shugaba Muhammadu Buhari yana taron wato duba tattalin arziki na ƙasashen Afirka a Faransa, wanda shugaban Macron ne gayyato ƙasashen Afirka domin a duba tare da hukumomi da ƙungiyoyi na ƙasashe na duniya hanyar da za a tallafa ƙasashen Afirka su fita da cikin masifar da cutar corona ta haddasa wa tattalin arzikinsu da rayuwar al'ummarsu, da kuma duba hanyoyin da za a magance cutar ta corona ita kanta. Na ga shugaba Buhari ya shiga gaba yana jagoran cewa a soke basussuka da ƙungiyoyin ƙasashen duniya da ma ƙasashen duniya suke bin shugabannin ƙasashen Afirka ko ƙasashen Afirka domin su samu sauƙin gudanar da mulki a cikin wahalolin tattalin arzikin da corona ta sanya su a ciki. Suna cikin abin da ake tattaunawa. Shin idan ƙasashen nan suka dubi matsalolin cin hanci rashawa da ƙasashen Afirka suke fuskanta ko suke aiwatarwa ko ke faruwa a jihohinsu ko a yankunansu, kan za su yi ƙarfin gwiwa ba da irin wannan tallafi ko ba da wannan rangwame na basussukan da ake bin ko kuma sake tsara yadda ake biya bashi domin a rage ruwan kuma a share shi baki ɗaya?
Abubuwan da ke tattare da dukkanin wannan tarika da ƙasashen Afirka suna da yawa. Da farko dole za a yi la'akari da annobar corona da ta wato yi kace-kace da tattalin arzikin ƙasashen Afirka. An ga yadda hanyoyin kuɗaɗen shiga na tashi da saukan jirage, duk abubuwa da wadda lokaci ba zai bar mu yi lissafin su ba, wadda shine dogaran ƙasashen Afirka. Ba ƙasashe ne da suka girke kuɗaɗe kamar yadda muka gani ƙasashen Turai su fitar da tallafin ake yi. Ita kuma kamar ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe shigar musu da tallafin ake yi na kuɗi da kayan magunguna da sauransu. Da lokaci ya yi a irin wannan tallafin ya zamana an yafe waɗannan ƙasashe, ko da cin hanci da rashawa, ai an yi amfani da tallafin nan ne saboda annobar corona, kuma wanda suka samu sun samu. Ya rage wa sauran waɗannan ƙasashe da aka yafe ma tallafi su gano inda kuɗaɗen suka silale. Sun silale ne a wajen tallafin da ake buƙata ƙwarai da gaske. In sun haka ne babu matsala, abin da ake buƙata an biya. Idan kuma sun silale ne kamar yadda 'yan ƙasa ke koka cewa kuɗaɗen nan na corona akwai waɗanda suka wawure kuɗaɗen tallafi da aka ce a ba da abinci ko kuɗaɗe, akwai waɗanda suka yi ha'inci, to wannan kuma ya rage wa ƙasan ta yi maganin wannan matsala kamar yadda ake ƙoƙarin magance matsalolin cin hanci da rashawa. A batun kuma karɓo wasu kuɗaɗe shine akwai buƙatar a ja layi, domin bai yiwuwa a yafe maka bashin jiya a baka wani sabon bashi, ya zama abin da Hausa ke kira biyan bashin daddawan ƙauye. Kamata yayi a ja layi wajen tabbatar da ya za a yi da kuɗaɗen da za a ba da, saboda gudun kada a zo a sake narkar da su kamar yadda sauran ƙasashen ke koka cewa ana sulalar da kuɗaɗe ba a ganin amfanin su a gwamnatance ko a ɓangaren da ake tunani na ribar demokaradiyya.
Ibrahim Modibo, wannan taron ana ganin yana da muhimmancin gaske ga Najeriya, domin a ganawa da aka yi tsakanin shugaba Buhari da shugaba Macron akwai daidaituwa cewa Faransa za ta taimaka ma Najeriya wurin yaƙi da ta'addanci. Da yawa kuma makwabtan ƙasashe renon Faransa ne suna da yawan gaske, kuma akwai mu'amala da aka sani ta kud da kud tsakanin Faransa da irin wannan ƙasashe. Ƙungiyar ta tafkin Chadi wadda ke kula da wannan ɓangare, kamar za a samu wani himmatuwa akan sha'anin tsaro. Ina ganin ko bayan maganar soke tallafin bashi da ake bi ko soke ruwan kuma yafe shi baki ɗaya, in aka samu haɗin kan Faransa wurin yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya, wadda ana zargin cewa rashin sa idonta ko rashin nuna sha'awarta ya ƙara kawo matsalar tsaron, domin tallafin da ake fata a samu daga Faransa bai shigo ba. Wannan karo kana ganin abin zai tabbata kuwa?
Eh to, ni dai ina zato akan cewa watakila za mu samu rangwame a ce yadda za a dan yafe mana wasu basukan da sauransu. Don in ka duba yanzu a tattalin arzikin Najeriya, in ka duba ƙididdiga ya nuna akan yau muna biyan ruwa, kuɗin ruwa wajen kashi 80 a cikin budget ɗinmu. Shine fa a cikin wannan wanda aka sa da batun basuka, kuɗin ruwa ne muke biya. Saboda haka har yanzu muna cikin halin ƙaƙani ka yi batun basukan nan. To ganin yadda suka tafi wannan mitin, na marhaba da shi, ganin cewa shi President Muhammadu Buhari ya samu sun ɗan dace da shi President ɗin America, I mean President ɗin Faransa Macron, yana da kyau. A cikin diplomasiya na ƙasashen duniya, haɗa kai na ƙasashen duniya, dole ne Najeriya tana cikin ƙasar da take da ƙarfi a Afirka, wanda dole wa'annan manya-manyan ƙasashe na duniya su yi harka da ita. Ko ba don gobe, don ganin ga yadda muke da ƙididdiga mutane, yawan mutanenmu da kuma abubuwan da alfanu da ake samu, babu ma kamar abubuwan da Faransa za su kawo, cinikayya da sauransu. So Najeriya tana cikin ta da muhimmanci. Saboda haka muna fata wannan abu za su taimaka. Babu ma batun yaƙin nan. Yanzu ka duba duk yawancin ƙasashen da suke kusa da Najeriya a boda boda mu gaba ɗaya francophone ne ko kuma yan mulkin mallakar Faransa ne suke abin nan gura. So idan har aka samu haɗin kai, in Allah ya yarda, watakila za mu samu irin su kayan yaƙi, a'a za mu samu su dabaru, ko kuma za mu samu sojan haya da su taimaka mana.
Aminu, kana ganin akwai bambancin tallafi ko kula da Faransa ta ce ta yi a baya ko ta yi alkawarin za ta yi Najeriya a baya da wannan sabon bayanin, ganin cewa yanzu matsalar tsaron ta fi taɓarɓarewa fiye da lokaci na farko da Faransa ta ce za ta tallafa ta hannun ƙasashen da ta rena, a wanda musamman ke ɓangaren tafkin Chad?
To ina ganin wannan abin zai kai ga nasara, misali tunda tun ma kamar wannan taron da ita kanta ƙasar Faransa ta riga ta kira, kuma in ka kula wannan taro ne wanda aka kira ƙasashen Afirka, waɗanda ke kuma ƙasashen Afirka ne, da cewa akwai wasu ɓangarori da shafi wato ɓangaren Turawa, wato wata ƙasashen da suka fito daga ɓangaren Europe da sauransu, amma da ya fi ƙarfi akan yadda za a tallafa Afirka ne domin ta farfaɗo daga annobar da aka fuskanta ta wannan annobar, wato matsalar da aka fuskanta na taɓarɓarar tattalin arziki saboda annobar corona. Mun san cewa ko a baya ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka tallafa a Najeriya, musamman da kayayyakin yaƙi tun da aka fuskanta wannan matsala. Kuma ko yanzu ma da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je ya nuna muhimmancin wato ƙasar Faransa ta ƙara tallafawa ƙasashen Afirka, ba wai Najeriya kaɗai ba ma, musamman ma a daidai wannan yanayi da aka shiga, koma bayan da aka samu ta tattalin arziki da kuma ita kanta wannan annobar corona wato ta zo ta yi illa wanda yake a yanzu ma ana tunanin akwai kusan kashi na uku ma yana iya zuwa. To ya nuna cewa muhimmancin a samar da maganin zai taimaka. Kuma tun daga farko ma kamun taron ya je ko ina, mun ga irin taron ya fara wato haifar da ɗa mai ido, tunda nan take shi shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron an yafe wa ƙasar Sudan kuɗi wato tun da farko da kai kimanin dala miliyan 1,500. Kuma duk da haka shi shugaban ƙasar wato Emmanuel Macron ya ce so mun taɓi ne kuɗin da za a yafe wa ƙasar Sudan kaɗai ya kai kimanin dala miliyan 5,000 wanda za a yafe mata. Kuma ya ce za a tallafa wa yankin Afirka sakamakon halin da suka riga suka shiga. To ina ganin idan ƙasar Faransa ta yi wannan kuma sauran ƙasashe su ma suka riga suka yi wato koyi da irin hakan zai taimaka. Tunda dama ya a nan ma ya wasu bayanai waɗanda suke yayi wa su kansu wannan ƙasashen daɗi. Idan ya magana cewa ai barin wato ƙasashen Afirka halin da suke ciki ba tare da tallafa musu ba yana ba da gibi wanda yake kuma bai tasiri, kuma gibi ne wanda yake da illa ga sha'anin harkar ta tafiya da mu'amala da kuma tattalin arziki. Har ya magana cewa an samu koma baya bisa irin tsarin da aka kafa tun 1960, wanda ke kuma wani tsari ne wanda aka canza a dinga tallafawa ƙasashen Afirka sakamakon da suke da koma baya na tattalin arziki, amma sai aka watsar da wannan abun. Yana ɗaya da dalilin da yasa ya kira wannan taron domin a ga cewa wannan tsarin da aka yi kimanin sama da shekaru kusan 50 ko 60 da suka shuɗe, a ga cewa an farfaɗo ita da za a taimaki ƙasashen Afirka su dinga fita daga cikin ƙangi sakamakon irin koma baya da suke fuskantar tattalin arziki. Ya bayyana cewa duk da cewa an yi wannan fama da wannan matsala, kamar yankin Asiya da kuma yankin Turai misali, duk wannan ɓangare su tuni sun riga sun farfaɗo daga halin da suka riga suka shiga, amma yankin Afirka ne suke fuskantar wannan matsaloli, wani kuma hatta ita kanta dama hukumar lafiya ta ce yankin Afirka za su fuskanci barazana na kuma bayan tattalin arziki sakamakon yanayi da ba su da ƙarfin tattalin arziki, da aka dole ne ƙasashe da suke da ƙarfi su rinka taimaka musu. To lokaci yayin na ganin da ya kamata bayan ita kanta ƙasar Faransa, ƙasashe masu ƙarfi kamar Amurka da sauransu su masu cigaba tallafa Afirka domin su ga sun fito daga wannan kangi.
Amma ya faru magana ta zahiri shine bayan barazanar corona da irin ɓarnar ta yi wa Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, matsalar tsaro ta yi wa Najeriya musamman ɓangaren arewa ta annaki fiye da abin da cutar corona ta yi, ko?
Kwarai da gaske, idan za ka fita tattaunawa da al'umma, Idan da zaka kawo maganar corona, zaka ga ba ita ce mafi a'ala ba gare su a yayin tattaunawa. Matsalar tsaron nan ita ce jagaba wadda kuma ake buƙatar kawo ƙarshen ta a koda yaushe, saboda kusan 'yan ƙasa sun yi zargin ma'aikata da masana da 'yan siyasa a ɓangaren yaƙi da corona. Kaga yadda aka ciro kuɗaɗe manya ana ta ƙoƙarin yaƙi da corona, kaga yadda ƙasashen duniya suka fara tallafi domin yaƙi da corona. Idan ka koma ɓangaren tsaro, za ga kuɗaɗen da aka cire cikin takaitaccen lokaci a ƙasa da shekara 1 zuwa 2 bai kai kuɗaɗen da aka cire a kusan shekara 6 na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba na yaƙi da matsalar tsaro. To don haka ƙasar Faransa babban abin da za ta yi wa Najeriya, tunda Baba Gana Monguno yana daga cikin mahalarta wannan taro, su baje komai a faifai na maganar matsalar tsaro da ta haɗar da ƙasar Kamaru da ƙasar Chadi da ƙasar Niger har ma da wani yanki na Benin wanda daga suka daga cikin renon wannan ƙasa ta Faransa domin tallafawa Najeriya.